A babin rahotanni za a ji cewa kamar yadda shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar ya maida martani ga matsayin taron ECOWAS na baya-bayan nan, su ma 'yan ƙasar kazalika.
Dole ne a ba Conseil Consultatif daman ya zamna ya yi shawara tare da masu wakiltar jama'a, su yi shawara su ga cewa wannan lokaci ne ya kamata a ba wannan sojawan. To kenan ba ECOWAS ba ce za ta ce sai an ce kai tsaye ga yanda za a yi.
Za kuma a ji cewa bayan fafutukar ƙungiyoyin 'yancin ɗan adam da sauran masu ruwa da tsaki, an saki wata mata wadda aka tsare ta na tsawon watanni 18 saboda abin da hukumomi suka kira dalili na tsaro mai nasaba da wani saƙon da ta yada. Kamar kowace ranar Litini, yau ma muna tafa da rahoto na musamman wanda Sani Malumfashi ke gabatarwa, wanda wannan karan ya mai da hankali kan abubuwan da suka gabata, musamman ma na yawan kashe jama'a da jiragen yaƙin Najeriya kan yi bisa kuskure. Amma yanzu sai dai a mana afuwa, ba za mu iya kawo muku a labaran wasanni ba. Yanzu a gyara zama a sha labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga cikakkun labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Gwamnatin Turkiyya na fuskantar matsin lamba kan buƙatar neman a dawo da ɗan shugaban ƙasar Somaliya ƙasar, wanda ake zargin ya arce daga Turkiyya bayan da ya sanadin aukuwar wani mummunan haɗari a babban birnin ƙasar Santambul. Wani matukin babur mai aiki saƙonni ɗan shekaru 38 ya mutu a asibiti sakamakon raunukan da ya samu a ranar 6 ga watan Disamba, kwanaki 6 bayan da motar da Muhammad Hassan Sheikh Mohamud ke tuƙawa ta kaɗe shi a kan wani babban titi mai cunkoson ababen hawa a Santambul. Hukumomi sun buƙaci a tsare Muhammad Mahmud sannan a hana shi fita daga ƙasar bayan da mutumin mai babur ɗin ya mutu. Sai dai kuma a rahotanni sun nuna cewa tuni dai ɗan shugaban ƙasar ya fice daga Turkiyya kan ma lokacin da aka ba da sammacin kamo shi. Ministan shari'ar Turkiyya ya shaida cewa an fara bin ƙa'idojin dokokin duniya akan batun, to sai dai bai yi wani ƙarin bayani ba. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak a yau Litinin ya kare matakan da Birtaniya ta ɗauka na yaƙi da annobar COVID-19, inda ya shaida wa wani kwamitin bincike cewa bai san da kalaman da suka bayyana tsarin gwamnati wanda bai yi aiki yadda ya dace ba. Ya kuma ce matakin ƙarfafa gwiwar mutane su fita yin harkoki a lokacin COVID ya samu karɓuwa a lokacin. Kwamitin dai yana bincike ne kan yadda Birtaniya ta tunkari annobar COVID-19 da ta laƙume rayukan sama da mutum 230,000 a ƙasar. Kwamitin ya ji cewa gwamnatin tsohon firaministan ƙasar Boris Johnson ta fuskanci matsalolin cikin gida da rashin sanin makamar aiki, abin da ya sa ta kasa ɗaukan mataki. Sunak, wanda a lokacin da aka mishi ƙarin girma da aka naɗa shi ministan harkokin kasuwanci a ƙasar a jajiberin ranar da aka sanya takunkumin hana zirga-zirgar kullen, ya nuna alamun cewa ya san abin da yake yi bayan da ya ware wasu biliyoyin kuɗin Burtaniya da zimmar tallafawa kamfanoni da kuma tabbatar da cewa ƙananan kasuwanni sun rayu. Wasu masana ilimin kimiyya sun yi tambaya ko anya tsarin Sunak ne ya yi tasirin bazuwar da cutar ta rinka yi. To sai dai kuma Sunak ya ce masana kimiyyar da sauran ministocin gwamnatin ba su yi wato ba su yi wata suka ba a yayin tattaunawar da suka yi a watan da ya gabata kafin kaddamar da shirin. Kwamitin binciken ya kuma saurari bahasin wasu masana kimiyyar da wasu jami'an da suka yi tambayar Sunak ya bada fifiko ne akan fannin tattalin arziki maimakon baiwa lafiyar al'ummar ƙasar, yayin da tattalin arzikin ƙasar ya samu koma baya da kaso 10% a 2020. Kaso 27.5 na mutane ne suka fito kada ƙuri'a a zaɓen gundumar Hong Kong a karon farko da aka gudanar, a cewar gwamnatin ƙasar a yau Litinin. Kaso mafi karanci da aka samu a zaɓen da aka daƙile 'yan takara daga jam'iyyun adawa. Zaben gunduma na baya da aka yi a birnin a daidai lokacin da aka fuskanci mummunar zanga-zangar goyon bayan demokuraɗiyya a 2019, an samu kason tarihi na 71 na masu kada ƙuri'a, Wanda ɓangaren masu rajin demokuraɗiyya suka sami gagarumar nasara. Sai dai kuma farma masu zanga-zangar tare da dokar tsaron ƙasar da aka sanya a faɗin ƙasar da Beijing ta sanya a shekarar 2020 ya baiwa hukumomi ƙwarin gwiwar yin waje da duk wani da ke riƙe da mukamin gwamnati da hukumomi suke ganin bai aminta da aƙidar siyasar gwamnatin ba bayan zanga-zangar. A 1999 aka samu ƙarancin fitowar mutane zaɓe tun bayan da China ta karɓi ragamar mulkin yankin ya kai wato da kaso 35.82. A ƙarshe, ƙasar Kenya baki ɗaya ta da yammacin jiya Lahadi ta faɗa cikin duhu, lamarin da ya dankwafar da al'amura a wasu sassan ƙasar da ya haɗa da babban filin tashi da saukar, wato tashi da saukan jiragen sama a babban birnin ƙasar Nairobi, wanda ya kasance wata kafar sufuri da ke sada gabashin Afirka da Asiya, Turai da sauran sassan duniya. Rashin wutar lantarki da aka fuskanta na ranar Lahadin ya auku da misalin ƙarfe 8 na dare agogon Kenya, sannan ya kasance karo na uku da ƙasar ta fuskanci irin wannan matsalar tsakanin watanni 3 da suka gabata. Kamfanin samar da wutar lantarki mallakin ƙasar ta Kenya Power ta ɗora alhakin rashin wutar akan matsalar na'ura, wanda ta ce ma'aikata na nan na aiki ka'in da na'in domin tabbatar da cewa an samu wutar lantarki. Rashin wutar na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar hauhawar farashin mai, wanda mutane da dama suka ɗora alhakinsa akan asarar miliyoyin dalar da tattalin arzikin ƙasar yake fuskanta.
Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, 'yan jamhuriyar Nijar sun bi sahun shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani wajen mayar da martani kan matsayin ƙungiyar ECOWAS ko da yawo na baya-bayan nan. Kamar yadda ba a rasa ji ba a jawabin bayan taro a taronta wato a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ƙungiyar ta ECOWAS ta gindaya sharuɗin ɗage takunkuman da ta ƙaƙaba ma Nijar. Daga ciki akwai buƙatar gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da kuma bullo da jadawalin gaggauta ayyuka da shirye-shirye masu fa'ida ga jama'a. Daga Yamai ga Sule Barma da rahoton.
Gaggauta tsarin daftarin da zai baiwa gwamnatin riƙon ƙwarya damar gudanar da ayyukanta a wani ɗan gajeren wa'adi na daga cikin sharuɗan da aka gindaya wa hukumomin mulkin sojan Nijar a ƙarshen taron shugabannin ECOWAS na jiya Lahadi. Abin da ke nufin a karon farko ƙungiyar ta aminta da juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yuli. Sannan taron shugabannin ƙungiyar ya buƙaci a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ma dukkan mutanen da aka kama a sakamakon wannan al'amari, kafin a fara duba hanyoyin ɗage takunkumin da aka kakaba wa ƙasar. Shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen, Siraji Isa, ya yaba da wannan mataki.
Ƙwallo ta koma hannun wa'annan sojawa, in dai suna tausaya ma al'umman Nijar, sannan kuma suna jin koke-koke da al'umma da bala'i da fatara da yau al'umman Nijar ta shiga ciki, to hakika ba wurin zuwa sai gona. Su amince da wannan sharuɗai a take yanke, ya kasance hakika wannan ƙasa ta koma bisa ga tafarki na demokradiyya.
Tsara zaɓuɓɓuka a yunkurin mayar da al'amuran mulki a hannun fararen hula na daga cikin abubuwan da ƙungiyar sai ta umarci hukumomin Nijar a kansu. To sai dai a nasa ra'ayin wani ɗan siyasa, Kana Habibu Kadaure, na ganin lokaci bai yi ba da za a mai da hankali kan wannan batu, domin a cewarsa akwai wasu batutuwan na daban da suka fi cancanta a baiwa fifiko.
Ganin cewa muna cikin tashin hankali, muna cikin harkar ta'addanci, kuma ba a ma kafa wannan zauren shawara Na 'yan ƙasa da ake cewa Conseil Consultatif. Dole ne a ba Conseil Consultatif daman ya zamna ya yi shawara tare da masu wakiltar jama'a, su zamna su yi shawara su ga cewa wannan lokaci ne ya kamata a ba wannan sojawan don su yi aikin su. To kenan zance ne za a yi bisa kan wannan a ga shekara nawa, wata nawa ne ya kamata a tsaida. Ba ECOWAS ba ce za ta ce sai an ce kai tsaye ga yanda za a yi.
Taron ya naɗa shugaban ƙasar Togo Faure Eyadema da Patrice Talon na Benin da shugaban Saliyo Julius Maada Bio domin su shugabanci kwamitin shiga tsakani don ganin an warware rikicin siyasar ta Nijar. Ko da yake ƙungiyar ta jaddada cewa za ta ci gaba da saka ido domin tantance halin da ake ciki game da batun mutunta sharuɗan da ta gindaya, tana mai ikirarin amfani da ƙarfi matsawar ta fahimci sako-sako a shirin mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Barma, daga Nijar kuma sai Najeriya, inda wata babbar kotu a jihar Bauchi ƙarƙashin mai shari'a Fatima Jibrin ta ba da belin wata Madan Roda Jatau biyo bayan shafe watanni sama da 18 da ta yi a kurkuku kan zargin yaɗa wani saƙo ta kafar sada zumunta na yin Allah wadai da kisan wata ɗaliba mai suna Deborah Samuel da aka yi a Sokoto ranar 12 ga watan Mayun shekara ta 2022. Abdulwahab Muhammad, gare ka.
Samun damar ba da belin ya biyo bayan faɗi tashin da ƙungiyoyin jama'a da na addini da kuma 'yan uwar Madan Roda suka kaddamar na tabbatar da an samar mata da 'yanci daga hannun waɗanda suke tsare da ita. Shugaban ƙungiyar da ke fafutukar karɓawa 'yan adam 'yanci a jihar Bauchi ya yi ƙarin bayani game da ƙoƙarin samar mata da 'yanci, ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Bauchi sabili da ƙoƙarin da ta yi wajen samar mata da beli.
Ni ne mai suna Mbami Iliya Sabka, ina aiki da Council for Affirmative Action, ƙungiya mai kwafafatu da ƙwace yancin 'yan bil'adama. Abin da zan faɗa game da ita Roda Jatau, abin da ya faru da ita wanda aka rufe ta a gidan wakafi wajen sama da watanni 18 game da ta yi posting abu a yanan gizo, wata social media handle ɗinta, game da kisa da aka ma wata yarinya da ake ce mata Deborah Samuel na Sokoto. So kama ta da aka je aka mata aka rufe ta, ba mu ce ko hukuma ko sun yi laifi ba, amma abu na ɗaya da za mu tambaya, sake ta da aka yi yayi, amma kafin a sake ta ai sanda ƙungiyoyi masu ƙwace yancin 'yan bil'adama suka fito suka yi kyau, saboda kotu daga farko ma ta hana ta beli wai saboda tsaron rayuwanta. So mu abun da muka yi rayin gizo a kai shine cewa wa'inda suka aikata laifin su karan kansu ma ba su a gidan yari, da gwamnati su ma sai su ajiye su a gidan yari saboda ransu kar a kashe su. So amma saboda fitowa da muka fito muka yi ihu shine kotu ta sake ta, amma da farko ai kotu ta hana ta beli, kaga bai kamata kotu ta yi haka ba. So amma muna murna da har ga yanzu da gwamnatin Bauchi ta sa baki aka samu aka sake ta ran Juma'a. So abun fariya ne, abun farin ciki ne.
Malam Yakubu Gado ya yi bayani a madadin 'yan uwan Roda da kuma mijinta, ga abin da yake cewa.
A yanzu muna godiya wa Allah domin shirin Ubangiji kenan, dama an lokacin Allah ya yi dole haka ya kasance. To muna godiya domin wannan dama da gwamnati ta duba ta gani, kuma muna roƙo Allah ya tabbatar da gaskiya ta nuna kanta, domin wannan al'amari dama ai ya tsari da in bi ka'ida duk yadda abubuwa ya gudana, ya gudana ne bisa ga yadda aka ga abun, amma dai zahirin abu ai to sun sama in dai an duba da kyau ai ba daga ƙasar nan ya faru ba.
Yanzu za ka ce hukumar shari'a ta ɗau hanya da ya kamata kenan?
A dama ta ɗau hanyar da ya kamata, don dama tsarin da ya kamata kenan. Dama mun faro ko mu ba tun ita ne dama take da hakkin ba ai yin da ya kawo aka yi wannan ƙasar.
Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
To a gaida Abdulwahab, kafin mu ci gaba a ɗan saurari wannan.
To mun gode 'yan Sudan, yanzu kuma ga Sani Malumfashi da rahoto na musamman.
A Najeriya, harin jirgin saman soja da ya halaka sama da mutane 80 a Tudun Biri, ƙaramar hukumar mulki ta Igabi a jihar Kaduna, na ci gaba da ɗaukan hankalin al'ummar gida da waje sabili da yawaitar aukuwar kurakurai da ake samu waɗanda suke hallaka jama'a da dama. Wannan shine karo na 16 bisa binciken inda hare-haren da aka kai suka yi sanadiyar mutuwar mutane 318 dukkansu a yankin arewacin ƙasar. Harin na Tudun Ɗanbiri duk ya fi ɗaukan hankali daga cikinsu domin galibin waɗanda suka rasu ɗin yara ne maza da mata ƙanana 'yan makarantun Islamiyya da kuma matan aure masu zuwa makarantun Islamiyya da suka hallara don yin bikin Maulidi na tunawa da fiyayyen halitta Manzo alaihi salam. Kamar da yadda ɗaya daga cikin malamansu da Allah ya tsirar da shi ya mana bayani.
Sunana Bello Shehu Ugara. Sun gayyace mu bikin maulidin wanda suka gayyace mu da mu da ɗalibanmu. Mun je, sun sa mu a ɗaki muna cikin ci abinci, yara sun ci abinci sun fito wurin karatun Alkur'ani, wasu kuma suna karanta diwani. Ana cikin karanta diwani ɗin nan muka ji karan jirgi yana yawo a sama. To misalin ƙarfe 10 saura kaɗan na dare sai jirgi kawai muka ji ya sako mana bama a tsakiyar ɗalibanmu. Kawai wurin nan wuta yake tashi, naman mutum yana tsallake mu, yana hawa bisa kwanan da muke cikin ɗakin mu. To a wannan lokacin muka kai ɗauki, tsakani da Allah mun ƙirga gawa akalla 53, ni da kaina na ƙirga wannan gawa da 53, wanda muna ƙoƙarin mu jawo mutane waɗanda suke da ɗan sauran rayuwa kai su mashin mu kai su asibiti, wanda ba mu da mota, gaskiya ba mu da hanyar mota. Masu muke ta ɗauka, wani ya ɗauki biyu, wani ya ɗauki ɗaya, wani ya ɗauki uku yara, saboda akwai jarirai wanda aka kashe, wani an kashe uwan shi, wani an kashe uban da uwan, wani an bar ma jariri ne an kashe iyayen. Cikin daren nan muka ɗauki matan nan muna ta tura su asibitin Burku. Kawai ana cikin kwasan waɗannan ɗalibai, jirgi na biyu kawai ya dawo da ƙari jehuwa misalin 11:03. A nan ne matasanmu da dama Allah da rayuwansu, wanda ko ni ban yi tunanin ma gaskiya zan tsira, iko dai na Allah, ba zan fiya yayin da aka yi ma na bar wurin ba. To a wannan lokacin mun samu gawawwaki 82 muka yi zana irinsu a garin Tudun. Akwai yarinya na ciki na. Jimlan su nawa mutum 14. Akwai dangi na wanda a ciki akalla sai an samu kamar mutum 25 a ciki.
Wannan bawan Allah shi ma ya tafka babban asara na dangin su waɗanda abin ya ruɓa da su.
Sunana Idris Ɗahiru, mazaunin garin Tudun Biri. Family ɗin nan namu a cikin wannan gari, ta ganin a cikin na ganin mallakar mutane sama da mutum 30. Sai rasa rayuwarsu wani sakamakon zuwa kawo ɗaukin, don wani ma ya riga ya shiga wurin, don malamin daji ne ma ana ce mashi Bashir. Suna tsaye da shi da abokin suna maganan wanda za su ɗauka, kawai kaɗan wannan na biyun na kuma aka sake jeho shi. Abin da ke tayar mana hankali suka ga yanzu yayin mutu wanda ake kira da suna Hashim Bila. Yaro fara ɗaya ne jinjiri wanda aka ba mutu. Yana da yara guda bakwai da matan shi biyu, duka sun ba rayuwarsu a duniya.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shattima da ayarinsa da ma mai martaba Sarkin Zazzau su ne ayarin farko da suka fara ziyartar Tudun Biri don yin jaje gami da ta'aziyya ga dangin waɗanda Wannan al'amari ya rutsa da su. Na kuma zanta da shi mai martaba Sarkin Zazzau ɗin, Ambassador Ahmed Nuhu Bamalli, don jin halin da ake ciki ya zuwa yanzu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna taziya da jajantawa ga duk al'ummar mu kan wannan iftila'i da ya faru a shiya na Tudun Biri a ƙasar Rigasa. Abu ne wanda yake ya taɓi zuciyan kowa a duk ƙasar nan har waje. Amma muna addu'a, muna fatan Allah ya gafarta mu wanda suka gabata, su kuma wanda suka ji ciwo Allah ya tada kafadunsu. Kuma muna farin ciki ga irin bayanai da aka yi dunni tare muka zo da mataimakin shugaban kasa da gwamna da ministan tsaro da wasu ministocin. Mun zo mun tafi a asibiti, mun duba wanda suka jikata da kuma iyalan wanda suka abin nan. To, mun ji daɗin kalaman da shi shugaban kasa ya yi ta bakin shi mataimakin shugaban kasa akan za a sake gina ma mutane wurin da aka rushe. Kuma na batun asibiti, already dama mun ji har asibitin ana kulawa da mutane. Kuma gwamnatin jihar Kaduna ita ma tana bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske. Tun da abin ya faru sun yi ta ƙoƙari ta wannan fuska. Nan kuma batun maganan diya da aka ce za a ba da, mutane na so a yi maganan da shi mataimakin shugaban kasa da gwamnan jihar Kaduna, na ganin kowa ya riga ya ji abin da gwamnati ta ce. To, muna fatan za a yi shi a cikin adalci kuma a kan lokaci na irin abin da za a ba wa iyalan wanda aka rasa da kuma su wanda suka jikkata. To, muna kira ga al'ummar da ya haƙuri da kuma wanda suke tunani su yi amfani da wannan lalura da aka samu wanda ya bata ma kowa don su tada wayansu abubuwa wanda ba haka ba. Da Allah a jira irin tun da an yi magana nan a gaban kowa, kowa ya ba da commitment haka na matakai da gwamnati za ta ɗauka don a kai ga maslaha a cikin wannan al'amari. To Allah a jira a ga abin da za a yi, tun da gashi dai sun zo da kansu, su kansu sojoji sun faɗi sun yi kuskure. To, saboda haka sai a jira, muna fatan Allah kuma zai ba mu mafita a ciki.
Jigajigan Majalisar Dattawan Najeriya ƙarƙashin shugabancin mukaddashin shugaban majalisar, Sanata Barau Ibrahim Jibrin, sun kai ziyara ta jaje a nan jihar ta Kaduna, inda suka yi ta'aziyya, kana kuma ya bayyana saƙon majalisar baki ɗaya.
Mun zo ne dai don mu duba magan yadda abubuwa suke. To, amma gaskiya magana, waɗanda ma suke da samar wato raunuka da sauransu a yanzu sun fara warkewa, kuma an samu ci gaba, ga waje mai tsafta, kuma ana ba da magani kamar da ya dace. Mu ma mun sadakar da ainihin wato albashinmu na wata-wata da ake biyan mu na watan Disamba, wanda za mu haɗo ga baki ɗaya naira miliyan 109 da mu bayar don a taimaka waɗannan mutane.
Abokin aiki na Lawal Ikara ya sami zantawa da shugaban kwamitin sadarwa na majalisar, wato Sanata Ikra Bilbis, game da wannan al'amari.
Wannan abun kaico, abun takaici, abun damuwa da ya faru ga wannan bayan Allah, a ce an samu kuskure irin wannan kuskure babba, duk da na san sun sha faruwa a kasan nan, ya faru a Borno, ya faru a jihar mu ta Zamfara, Nasara da sauransu. Saboda haka mu 'yan majalisa za mu tsaya tsayin daka mu ga da cewa mun yi bincike na tsakanin na kwakwaf, mu ga da cewa irin haka ba ta sake faruwa ba, insha Allah.
Mai ba da shawara kan harkokin tsaro ga shugaban kasa, wato Malam Nuhu Ribadu, ya bayyana alhini, jaje da kuma ban haƙuri ga ɗaukacin al'umma game da wannan babban asara da aka yi sanadiyar wannan iftila'i.
President Bola Ahmed Tinubu ya tura ni in zo wurin da masifan nan ya faru in jajanta muku. Wannan ciwo ba ku kadai ba, wannan kukan ba naku kawai ba. Muna so mu tabbatar muku duk abin da za a yi na kawo ƙarshen wannan masifa, da yardan Allah ana ciki za a yi. Duk abin da muka ce za mu yi, za mu yi da yardan Allah. Sojoji mu ne, sojoji ne, soja kuma ya ɗauki rayuwarsa ne, ya ɗauka bindiga ya shiga gaba.
Amma ana iya kuskure.
Jama'a, don Allah a gafarta mana.
Dattijan Arewa, dan masanin Daura, Alhaji Sani Zangon Daura, shi ma ya bi sahu.
Wannan nauyi na bin kadin waɗannan bayin Allah yana nan a kan ga gwamnan. To bi mana kadin cewa mutanen da za a naɗa, kar a naɗa na cikin sojoji. A samu sojoji na ƙwarai ko muna da su wanda sun aji aiki suna nan. A daina mutanen kirki Waɗanda in zan zo a yi, idan da za ta yi ma a yi judicial inquiry a tabbatar da gaskiyar abin. Saboda haka muke kira ga gwamnan ya tabbatar cewa wannan kwamiti da za a yi ya kasance wannan kwamiti ce ƙarfin gaske, ta ƙunshi mutane na ƙwarai wanda ba sa kira duk abin da suka gani za su bayyana.
Shi kawo gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ba da tabbaci a taƙaice na jajircewa.
Kamar da kuka sani, dukkan mu da muke wannan wuri da Allah ya ɗora shugabanci a kanmu, mun san akwai amana al'umma a kanmu. Ire ɗaya ya salwanta ta hanyar ganganci, to Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu ranar gobe kiyama.
Babban malamin addinin Musulunci a Sheikh Ahmed Abubakar Gumi kiraye ga jama'a da aka yi zuciya nesa.
Ina ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jajin abin da ya faru na mutane sun fito ba su ji ba su gani ba, aka jefa musu bama bamai, ya kashe su, ya halaka maza, mata da yara. To muna fata ya zama wannan kafara ne gare su, kuma muna roƙon Allah, ya Allah kare mu daga irin wannan sharri da ake nufin wannan al'umma da shi. Wannan ba shi ne na farko ba. Duk wani bayani da za a yi a ce babu ganganci a ciki ba zai yi amfani ba, domin a kowace doka ba a kashe maza, yara da mata wanda ke ba makamai da tsakaninsu. Kuma wannan bom ɗin nan masu jefa shi suna ganin hotunan mutanen da suke jefawa, shi yasa da suka sake taruwa suka ga sun sake taruwa kuma suka sake jefawa. Ana ganin yara, ana ganin mata aka jefa shi. So maganan cewa wai ba da gangan ba ne ma bata taso ba. Mu da abin da muke so a fito a ga duk wanda ya wannan ta'asa a mai hukunci, domin kada a sake, sai an yi fitar da wanda suke wannan ta'asa a yi kisasi, sannan mutane kuma a ba su diya.
Wannan lamari da ya girgiza al'ummar ƙasa da ma waɗanda ke makotaka da su, musamman ganin halin da ake ciki a cikin Najeriya, yana da buƙatar a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki don hana aukuwar irin su nan gaba a faɗin tarayyar ƙasar. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
A gaishe ka. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amman a taƙaice.
To Ibrahim, a takaicen, gwamnatin Turkiyya na fuskantar matsin lamba kan buƙatar neman a dawo da ɗan shugaban ƙasar Somaliya ƙasar wanda ake zargin ya arce daga Turkiyya bayan da ya yi sanadin aukuwar wani mummunan haɗarin mota a babban birnin ƙasar Santambul. Wani matukin babur mai aiki saƙonni ɗan shekaru 38 ya mutu a asibiti sakamakon raunukan da ya samu a ranar 6 ga watan Disamba, kwanaki 6 bayan da motar da Muhammad Hassan Sheikh Mohamud ke tukawa ta kaɗe shi akan wani babban titi mai cunkoson ababen hawa a Santambul. Hukumomi sun buƙaci a tsare Mahmud sannan a hana shi fita daga ƙasar bayan da mai babur ɗin ya mutu. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak a yau Litinin ya kare matakan da Birtaniya ta ɗauka na yaƙi da annobar COVID-19, inda ya shaida wa wani kwamitin bincike cewa bai san da kalaman da suka bayyana tsarin gwamnati wanda bai yi aiki yadda ya dace ba. Ya kuma ce matakin ƙarfafa gwiwar mutane su fitar yin harkokinsu a lokacin COVID ya samu karɓuwa a lokacin. Kwamitin dai na bincike ne yadda Birtaniya ta tunkari annobar COVID-19 da ta laƙumi rayukan sama da mutum 230,000 a ƙasar. Kaso 27.5 na mutane ne suka fito kaɗa ƙuri'a a zaɓen gundumar Hong Kong a karon farko da aka gudanar a cewar gwamnatin ƙasar a yau Litinin. Kaso mafi karanci da aka samu a zaɓen da aka daƙile 'yan takara daga jam'iyyun adawa. Zaben gunduma na baya da aka yi a birnin a daidai lokacin da aka fuskanci mummunar zanga-zangar goyon bayan demokuraɗiyya a 2019, an sami kason tarihi na 71 na masu kaɗa ƙuri'a, wanda ɓangaren masu rajin demokuraɗiyya suka sami gagarumar nasara. Ƙasar Kenya ta wato Ƙasar Kenya baki ɗaya ta yammacin jiya Lahadi ta fada cikin duhu, lamarin da ya dankwafar da al'amura a wasu sassan ƙasar.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma gobe da safe idan Allah kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Aisha Mu'azu da ta taya ni gabatar da shirin da producer mu Fiona Nandudo wa Mai da kuma injiniyar mu ta yanzu Nashwan Kale, ni Ibrahim Ka-Almasi Garba ke muku fata alheri. Wassalam.